Dangane da wani rubutu yau da muka tashi da shi, wanda shugaban hukumar ƙididdiga na jihar Kano ya fitar, dangane da wani batu da mai girma zaɓaɓɓen sanata ya yi akan cewa shigarsu cikin jam'iyyar NNPP ya ƙara mata ƙarfin da ya ƙara yawan ƙuri'u har wajen 50,000 da wani abu a zaɓe, wanda shi Dr. Aliyu Isa Aliyu a cikin rubutun da ya fitar yake da tababa akan wannan abin da ya wannan, wanda duk da alhamdulillah a cikin rubutun nasa ya iya fitarwa daga cikin ƙuri'un da ya je kulle kansa a ɗaki ya rubuta, ya iya samar da dai ƙarin cewar aƙalla an samar da ƙarin 20,000. Amma dai abin da yake faruwa shine shi ma kansa waɗannan lissafe-lissafen da ya fito da shi a matsayin shine sakamakon zaɓe na shekara ta 2023 ba daidai ba ne gaskiya. Abin da ya fitar da abin da yake na zahiri ba daidai ba ne. Saboda haka in dai haka suke samarwa da gwamnatin jihar Kano datar da za ta yi amfani da ita wajen making one decision, gaskiya gaskiya sai dai mu ce Ubangiji Allah ya bawa gwamnatin jihar Kano wanda za su taimake ta su kuma gaya mata gaskiya, ba wai irin waɗannan mutane ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Comrade Umar Ali, mataimaki na musamman ga zababben sanatan Kano ta Kudu akan harkokin ɗalibai.
To kamar da me kake tafe?
To, na zo wannan gida ne domin ɗan yi wani ƙarin haske dangane da wani rubutu yau da muka tashi da shi daga gurin babban statistician general na gwamnatin jihar Kano, wanda shugaban hukumar ƙididdiga na jihar Kano ya fitar, dangane da wani batu da mai girma zaɓaɓɓen sanata ya yi akan cewa taron da aka yi da jam'iyyar NNPP ko kuma shigarsu cikin jam'iyyar NNPP ya ƙara mata ƙarfin da ya ƙara yawan ƙuri'u har wajen 50,000 da wani abu a zaɓe, wanda shi Dr. Aliyu Isa Aliyu a cikin rubutun da ya fitar yake da tababa akan wannan abin da ya wannan, wanda duk da alhamdulillah a cikin rubutun nasa ya iya fitarwa daga cikin ƙuri'un da ya je kulle kansa a ɗaki ya rubuta, ya iya samar da dai ƙarin cewar aƙalla an samar da ƙarin 20,000. Amma dai abin da yake faruwa shine shi ma kansa waɗannan lissafe-lissafen da ya fito da shi a matsayin shine sakamakon zaɓe na shekara ta 2023 ba daidai ba ne gaskiya. Ni na kasance ɗaya daga cikin members wanda suka yi aiki closely da shi Dr. Aliyu Isa Aliyu a situation room tun daga farkon kafin a shiga zaɓe har aka shiga zaɓe har aka gama, har muka je muka kai report gurin jagora. So inda a ce irin abin da ya shiga yau ya kulle kansa a ɗaki ya fitar da irinsa muke ba su, da watakila gwamnatin jihar Kano ba a samu nasarar da ake so a samu ba. Da wannan nake amfani da wannan dama in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya bayyana ƙarara irin suwaye matsalolin gwamnatin jihar Kano. Dr. Aliyu Isa Aliyu yana ɗaya daga cikin irin wanda suka kasance matsala a cikin gwamnatin jihar Kano. Idan har ba za ka bar abu a faɗe shi sai ka yi duk mai yiwuwa wajen karewa, a'a ƙarya ce ko gaskiya ce, ko kuma ka yi amfani da ƙarya da gaskiya wajen karewa ba, to ina kallon kana ɗaya daga cikin waɗanda ba taimakon wannan gwamnatin jihar take ba. Idan har shugaban hukumar ƙididdiga na jihar Kano zai fito da irin wannan abun, kuma a matsayinsa na PhD holder wanda yake a ɓangaren statistics, zai zauna ya kulle kansa ya fitar da irin wannan figure ɗin, wallahi abu ne abin takaici kuma abun Allah wadai. Misali, a cikin irin abubuwan da ya bayar, mutane yanzu na san suna da kwafi na abin da ya fitar. A ciki akwai kamar ƙaramar hukumar Bebeji. In kuka duba a zaɓen da ya ce na 2023, ya ce jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 12,616, wani kuma ita jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 22,242, wanda wannan kwata-kwata ba haka yake ba. Duk wanda yake da sakamakon zaɓe, duk mutanen waɗannan ƙananan hukumomin suna sauraron mu kuma suna tare da mu. Idan ka duba da irin wanda aka wallafa da mu wanda Sanata Kawu ya yi amfani da shi ya faɗa, wanda muke da kwafi kuma wanda muka bawa su Dr. Aliyu Isa Aliyu lokacin da muka yi aikin situation room na harkar zaɓe, wanda jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 14,782 ne, saɓanin 12,616 a ƙaramar hukumar Bebeji. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 21,000 da ƙuri'a ɗaya, saɓanin ƙuri'a 22,242. Sannan an ka ɗauki ƙaramar hukumar Garko, A rubutun da dakta ya yi ko a cikin abun da ya shiga ya fita ya faɗa, ya ce jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 8,485, wanda mu a abin da muke da shi kuma a abin da muka tura musu, jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Garko ta samu ƙuri'a 14,000 ne da 658. Jam'iyyar NNPP a rubutun Dr. Aliyu Isa Aliyu ta sami 15,889, while mu abin da muke da shi, wanda kuma Freedom Radio da sauran hukumar zaɓe da duk wasu authorities wanda suke masu ruwa da tsaki a lokacin zaɓe ɗin nan, wannan result ɗin shine suke da shi, kuma shine muke da shi, kuma da shi mai girma sanata ya yi amfani. Zan ƙara da wasu ƙananan hukumomi, kuma yanzu zan ba ƙalubalanci duk wanda zai magana akan wannan, to ya kasance ya ɗauko ko da a ce kwafi na abin da shafukan jaridunmu ko gidajen rediyonmu na nan Kano suka wallafa, sai ya kwatanta shi da na dakta, sai ya gane cewar a'a, dakta gaskiya ya faɗa, ko kuma a ƙoƙarinsa na ya nuna cewa lallai lallai Sanata Kawu ba gaskiya ya faɗa ba, zuwa ya yi cooking data kawai ya zo ya faɗi wannan. Da wannan nake ƙara amfani da wannan dama domin kira ga shi, zo sunan yana da nauyi gaskiya sosai a wurina, amma na kira a gare shi da Allah ya ƙara duba wannan datar da ya fito ya ce ita ce sakamakon zaɓe na shekarar 2023, domin ba gaskiya ba ne. Na farko kenan, mutane suna da kwafi tun da ya fitar, mutane yanzu suna da kwafi. Zan kuma yi ƙara kira ga al'umma da a fito a duba kwafi ɗin sakamakon da shi dakta ya ce shine zaɓen 2023 a waɗannan ƙananan hukumomin gaba ɗaya, a nemo kuma kowanne iri na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin nan 16 na Kano ta Kudu, za ka ga abin da ya fitar da abin da yake na zahiri ba daidai ba ne. Saboda haka a matsayinsa na babban shugaba a hukumar kula da ƙididdiga, ina kallon in dai haka suke samarwa da gwamnatin jihar Kano datar da za ta yi amfani da ita wajen making one decision, gaskiya gaskiya sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ba wa gwamnatin jihar Kano wanda za su taimake ta su kuma gaya mata gaskiya, ba wai irin waɗannan mutane ba. Kuma na ga a cikin rubuce-rubucen ana ta ƙalubalantar shi kamar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu, ko ya yi ƙarya ko ya yi kaza ko abin da ya faɗa ba daidai ba ne. To idan dai mutane su ne alƙalai, kuma idan aka duba wannan abubuwan aka kalla, to wataƙila za a fahimci wane ne ya zo ya yi ƙarya, saboda ita an ce rana dubu ta ɓarawo, amma rana ɗaya ta mai kaya ce. So duk inda aka ce kullum za ka shiga kai abin da yake kake so, kullum za ka shiga kai abin da kake so, don Allah da Allah zai kawo wata ranar da za ka yi shi a gaban jama'a kuma wanda za su yi amfani da shi a matsayin hujja a gare ka.
Amma Comrade, a nan gaɓar wasu suna ganin cewa idan aka yi amfani da zahiri kuma da alƙaluman da aka gani a baya, watakila a iya cewa kamar ita wannan jam'iyya wadda a da a ita ce suka cimma gaci, kamar jam'iyyar ita ce ta yi masu alfarma ko kuma ba su ne suka yi wa jam'iyyar alfarma.
To kamar alfarman me? Alfarmar duk da za ka yi ma ɗan siyasa shine alfarmar ka bashi ɗan adam. Da a zaɓen da aka yi na 2019, ƙuri'a aka bi jam'iyyar PDP wanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, jam'iyyar APC a yankin Kano ta Kudu sai ta ƙara masa ƙuri'u 40,000 da wani abu, 41,000 da wani abu. Amma a zaɓen 2023, jam'iyyar NNPP da aka haɗu da su Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu da su Right Honorable Kabiru Ali Sarari, sai da ta ɗora ƙuri'a wajen 40,000 da wani abu. Kaga ta biya wancan bashin, sannan kuma ta ɗora wannan. Kaga wataƙila da a ce babu su, da ba za a samu wannan nasarar ba.
Ana ganin cewar idan har aka tafi a haka kuma kuka yi la'akari da waɗannan alƙaluma da ake fitarwa, watakil a nan gaba shekarar 2025 waɗannan alƙaluma naku za su iya baku ba daidai ba.
To, ni abin da nake ta faɗa kullum shine ita siyasa kana yin ta ne ko mutanen da kake yin duk abin da kake yi a gaban su suna ji. Za a kai ga gaɓar da mutane za su fara auna waɗannan mutanen. Na zaɓi ɗan majalisar tarayya, na zaɓi ɗan majalisar jiha, na zaɓi sanata, na zaɓi gwamna. Idan na ɗauki ƙaramar hukuma ta, mai sanata na yi mun. Idan na ɗauki ƙaramar hukuma ta, mai gwamna na yi mun. Idan na ɗauki ƙaramar hukuma ta, mai ɗan majalisar jiha na yi mun. Idan na ɗauki ƙaramar hukuma ta, mai ɗan majalisar tarayya ta yi mun. A wannan abin za mu yi rating ɗin kowanne, kuma za mu iya bi mu ƙididdige, mu san wanda za mu zaɓa, mu san wanda za mu ijiye a cikinsu. Kuma shi wannan sakamakon ba wai kawai idan dakta ba shi da wannan figures ɗin, wallahi zan iya ijiyewa a gidan rediyon nan. Duk mai so, na ƙalubalanci duk mai so ko duk wanda yake da haufi akan wannan abin da na zo na faɗa, wallahi zan ijiye comprehensive result na zaɓen shugaban ƙasa, na zaɓen sanata, na zaɓen ɗan majalisun tarayyu, na zaɓen gwamna da na zaɓen majalisar jiha kan kowace akwatu. Ba magana nake a cluster level wai a ƙaramar hukuma ba, a'a, kowace akwatu Me kaza ya samu, me kaza ya samu, me kaza ya samu, me kaza ya samu. Zan ba da kwafi a wannan gidan rediyon, wanda duk yake so zai zo ya ɗauka. Idan akwai wani wanda yake da ƙalubale, sai ya zo sai ya ƙalubalance ni.
Daga ƙarshe, da me za ka rufe?
To, daga ƙarshe ina fatan wannan yanayi da ake ciki, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen sa cikin maslaha ta yadda al'umma ba za su cutu ba. Wannan shine kawai kirana.